Wallahi ba mu bane ba, stupid. In ji Ihsan cikin murya ƙasa-ƙasa. Abinka da mai lafiyayyen kunne, karaf sai a kunnen Ayan. Jiyawa ya kalle ta, "Ke baki da respect ko?" Ya faɗa a fusace. Ihsan sai ƙunƙuni take, ita kuma Husna bakinta buɗe kamar sakarai. "Be careful, I'm not your mate." Ya ƙara faɗa cikin faɗa. Ihsan sai hararar ƙasan ido take mashi, ita wai dole idan me zai taɓa masa hannu? Ba zagin ka ne ba. Cewa ne ba mu bane ba, stupid. Bata ida ba Husna ta kama mata hannu. "Babe, mu je." Ta faɗa muryar tana cracking, ita dole ta ga her crush. Ayan ji ya kamar ya zana Ihsan dan ya santa. At least ya ganta sau ɗaya ko biyu gidansu wajen twins. Amma shi ne take ce mashi she is not stupid, wato ta rama zagin da ya yi mata kenan. Kwafa ya shiga motar shi a fusace ya bar wajen. Bayan gidan biyu ya yi hon a ƙofar gidansu, aka buɗe mashi gate. Sai da ya juya ya ƙara kallon sa, especially Ihsan, ya watsa mata wani irin kallo. Sannan ya shiga gida. Ita ma Ihsan hararar shi ta yi, "Babe, waye wancan?" In ji Husna da ke blushing. Baki Ihsan ta taɓe tare da ɗan yin tsuki. "Wansu Salma ne, ɗan iska kawai," ta faɗa tana hararar gate ɗin. Husna murmushi ta yi ba tare da ta bari Ihsan ta gani ba. "Wannan guy ɗin nawa ne," ta faɗa cikin ranta. Hiransu suka ci gaba da har suka kai bakin babban titi. Amma duk hankalin Husna ya tafi ga Ayan. A daidaita suka tsaida, Husna ta hau, lokacin har an fara kiran magariba. Da sauri take tafiya, ta kusa zuwa ƙofar gidansu Ayan aka buɗe gate. Shi ne ya fito tare da abbansu da Superman. Sauri take, still Ayan bai bar hararta ba. Tana zuwa kusa da su ta gaida Abba ya amsa ba tare da ta ɗaga kai ba, ta wuce da sauri don san ba ta son magariba ya tarda ta a waje. Sai da ta yi sallar magariba ta sauko ta shaida wa su Dad da Mom abin da Mahmud ya ce. Shiru dukkansu suka idan suna tsoron a koma gidan jiya. Sun fi minti 5 babu wanda ya ce ƙala cikinsu, can Daddy ya kalle ta. "Momina, kin san ba na son abin da zai ɓata miki rai." Kallon Dad ɗinta ta yi don ba ta san inda ya dosa ba. "Kin tabbatar yana son ki?" Dad sai tambaye ta cikin so da kulawa. A hankali ta gyaɗa mashi kai alamar i. "To shikenan, za mu yi bincike akan shi," in ji Dad. Murmushi Ihsan ta yi, "Na gode, Daddy," ta faɗa tana rufe fuskarta. Kamar cheek ɗinta Dad ya yi, kasancewar zaune take kusa da kafan shi. Mom kan murmushi kawai take tana addu'a Allah ya sa wannan ya zama gaskiya. Dan in har aka samu matsala wannan karon, to gaskiya akwai matsala sosai. Mom ta faɗa mata a hankali ta miƙe ta fita tana tafiya cikin ƙasaita. One thing about Ihsan, tana da wata irin tafiya ne ta ɗaukar hankali. So da yawa Husna tana kwatanta yin irin tafiyar ta amma ba ta iyawa. Ayan kam suna dawowa daga masallaci ya ci abinci, sannan ya koma part ɗin shi ya shiga wanka. Fitowa ya ɗaure da towel ya na kunna kallo, sannan ya haye gado tare da ɗaukar wayar shi. Browsing ya shiga ya, amma sai ya tsinci kanshi da tuna yarinyar da ta zage shi ɗazu. Ya san confirm ya taɓa ganin ta gidansu. 'Cause ba zama yake falo ba, most of the time yana part ɗin shi, amma ya taɓa ganin ta za ta fita daga gidansu tare da Salma. The last time da ya ganta bata kai haka girma ba. Ji yake ina ma za ta shigo hannun shi for at least an hour, da babu abin da zai hana shi koya mata hankali. Stupid. Lalle yarinya ta girma, ya faɗa wa kanshi. Miƙewa ya ci gaba da abubuwan da ya saba kafin ya kwanta. Still ɗaure da towel, don shi ko kaɗan baya gajiya da ɗaura towel. At times Umma har faɗa take mashi, don sau da dama in za ta shigo part ɗin shi, in har bata yi sallama ba, da towel take da shi. Sai around 10 ya kwanta, still da towel, ko boxers babu a jikin shi. The following day was Saturday, so bai tafi hospital da wuri ba, 'cause ba zai ijiye siblings ɗin shi a school ba. Sai around 11 ya yi breakfast, ya ɗauki mashin ɗin shi ya fita daga gida bayan ya yi masu Umma sallama. Yana fitowa kuma ya daidai da lokacin da sister ɗin shi tare da Superman sai Ihsan da nata siblings ɗin suke dawowa daga Islamiyya. Dan da akwai wani babban Islamiyya inda suke zuwa ƙarfe 8 su taso 10:30. Ayan na ganin siblings ɗin shi ya saki murmushi mai ƙayatar da fuskar shi. Dan rage gudun mashin ɗin yayi da ya ƙaraso kusa da su. Ihsan da Salma tare da Samira su ne a baya, kuma ita ce gefen kusa da titi. Tana ganin shi ta yi saurin komawa da other side. Twins kallonta suka yi, "Lafiya dai ko?" in ji Salma. Kanta ƙasa ta saki murmushin ƙarfin hali tare da cewa, "Ba komai." Ta faɗa kanta ƙasa. Ayan na kallon abin da ta yi don a lokacin ya ƙaraso kusa da su. Da sauri Superman ya ce, "Yaya, me za ka sayo min?" Ya faɗa yana nufar shi. Tsayawa ya tare da cewa, "Menene kake so?" "Sneaker," in ji shi. Shi ma ƙanin Ihsan wanda ake kira da Handsome ya ce, "Uncle, ni ma ka siyo min." Ayan murmushi don kana ganin yaron kasan ƙanin Ihsan ne. Siblings Ihsan gaida shi suka yi suka wuce. Sannan su Ihsan suka ƙaraso wurin da yake tsaye.
Kafin su Salma su buɗe baki su yi magana, har Ihsan ta zame ta gefensu ta wuce. Da sauri Samira ta ce, "Sis, baki gaida yaya ba." Cak ta tsaya tana niyyar juyowa, Ayan ya fisge mashin ɗin shi ya bar wurin. Allah ya taimake su titin ba mai ƙura ba ne, da ya baɗe su da ƙura. Twins kallon junansu suka yi, sannan suka kalli Ihsan. "Sis, wani abu ya haɗa ki da yaya ne?" Salma ta tambaye ta. Da sauri Ihsan ta nuna kanta tare da cewa, "Ni? Eh mana, na ga baki gaida shi ba kuma kin juyo ya tafi." In ji Samira. Dariya Ihsan ta yi sannan ta ce, "Ni ina nake ganin yaya balle wani abu ya haɗa ni da shi, kawai hankali na ne bai nan." Ta faɗa sounding very free. Ko ma me in ta yi tsami mun ji. In ji Salma cikin dariya. Wata ma Ihsan dariya ta yi, "Wallahi ban dariya gare ki," ta faɗa tana dariya. Da sauri ta ƙara cewa, "Sis, na samu wani suitor kuma." Da sauri Salma da Samira suka kalli junansu tare da tafa. "Wow, gaskiya mun yi murna," suka faɗa. Sannan Salma ta ce, "Allah ya sa kar a fasa wannan karan." A hankali Ihsan ta amsa da amin. Cikin zolaya Samira ta ce, "Sai mun riga ki sanin meye rayuwar aure," ta faɗa tana rufe fuskarta. Hararar ta Ihsan da Salma suka yi, sannan Ihsan ta ce, "Ai ba sai kin rufe fuskar ki ba, ki bar su buɗe," ta faɗa tana dariya. "Ni zan zo gasa ki," in ji Ihsan. Dariya suka ci gaba da yi. Hira suka yi sosai kafin suka yi ƙofar gidansu Salma suka yi ban kwana. Bangaren Ayan kam wani irin haushi da takaici ne ya kama shi. Har addu'a yake Allah ya haɗa shi da wannan yarinyar inda babu kowa ya ci ubanta. Duk ƙawayen twins ji suke da shi, duk da ba times ɗinsu gare shi ba. Amma shi ne yarinyar da ya tabbatar ya ba wa kusan shekara 8 take neman raina shi. Kuma abin da ke ƙara ba shi haushi shine ya san tana yi mishi kallon ɗan iska don ya kama mata hannu. Har yanzu bai bar ganin idanuwanta a yanayin da take hararar shi ba. Ko da ya isa wurin aiki, sai da Yusuf da Muhammad suka gane da akwai abin da ke damun shi. Kuma ko da suka tambaye shi bai ɓoye musu ba, ya ƙara da cewa, "Ina so in nuna mata cewar ko ni wane ne," ya faɗa yana rolling cikin kujera a hankali. Dariya Yusuf da Muhammad suka yi, "In banda abinka ai wannan is normal, dan yarinya ta harare ka bai kamata ya ɓata maka rai ba," in ji Yusuf. Hararar shi Ayan ya. "Haka nan kawai sai ƙawar ƙanwata ta uku." Bai ida ba Muhammad ya ce, "Second dai tunda wannan ya rasu. Na ji sai yarinyar da na tabbatar na bata shekaru 8 sai ta harare ni dan na kau da su daga accident. Da bige shegiya na yi wallahi." Dariya suka ƙara yi mishi. In ji Yusuf. Hararar shi Ayan ya, "Ko dai ko dai," in ji Muhammad da ke dariya. Dan ba ƙaramin dariya Ayan yake ba su ba. Dan ya ɗauki abun very serious. "Ko dai ko dai uwarka ko," in ji Ayan da ke ƙoƙarin miƙewa, hannun shi riƙe da wata files. Fuskar shi kamar bai taɓa dariya ba. Daman masu ganin dariyar shi sai family ɗin shi da friends, in kuma ran shi ya ɓaci sai a kwana 2 ba a ga sakin fuskar shi ba. Wani lokacin Umma takan ce mishi, "Dan Allah ka ɗan dinga sakin fuska, ba komai zaka dinga murtuke fuska ba." 2 weeks later. A hankali time ke tafiya, inda su da sun yi enough bincike kan Muhammad da familinsa, kuma ba a gano wani mugun abu game da su ba. Hakan ya ba wa Dad daman faɗa a Ihsan ta sanar da shi ya turo. Bayan sati ɗaya ya turo mutanen shi, inda suka zo da kuɗin neman aure. A taƙaice nan aka saka bikin su wata 2. A ranar kam duk family suka dinga addu'a kan Allah kau da sharrin shaiɗan. Ita dai Ihsan ko ruwa ta kasa sha sai faɗa wa ƙawarta. Dan duk zancen da suka yi da Muhammad sai ta faɗa wa Husna, ita kuma already Husna ta mutu kan Ayan. Wanda hakan ya sa ta dinga shige mashi lokacin bikin twins. Amma shi Ayan in za a kashe shi ba zai faɗi yanda take in short ba. Duk 'yan matan babu wanda yake kallo, amma wurin dinner ga Ihsan. Kallon ta ya dinga yi don ba ƙaramin kyau ta yi mashi ba. Duk da sai yanzu ya natsu ya ƙura mata ido. Suna haɗa ido da ita ta ƙara galla mashi harara. Da suka haɗa ido shi kuma ya yi mata kallon zaki ci ubanki ne. Abinka da munafuka. Duk Husna tana kallon irin kallon da yake yi wa Ihsan, nan ko kaɗan ba ta ɗauke idanuwanta daga kan shi. Hakan ya sa ta ba kanta haƙuri kan ba za ta ƙara ɓata shirin auren Ihsan da Mahmud ba, dan ta riga ta gano da moment Ihsan is around ba za ta samu Ayan ba. Ita kuma Ihsan ko daidai da minti ɗaya bata taɓa kwana da Ayan cikin ranta ba, 'cause her Mahmud was all she wants in a man. Duk lokacin da Ayan ya tuna Ihsan sai ran shi ya ɓaci. At the same time kuma ya yi murmushi ko na meye oho. Ihsan ce zaune da Mahmud a ɗakin visitor sai labarin su suke yi. Sai lokacin na kalli Mahmud, mutumin yana da kyau, ga maganar shi mai kwantar da hankalin mai sauraro. Yanzu bikinsu saura sati 2, Ihsan ba ƙaramin son shi take ba. Dan gani take ta fi son shi fiye da sauran mutanen da ta yi a baya. Hirarsu suka ci gaba da yi har wajen asar. Sannan Husna ta zo, don yanzu kullum sai ta zo gidansu Ihsan, ba don komai ba sai dan in za ta tafi ta ga Ayan. Kuma da yake tana da zurfin ciki bata taɓa faɗa Ihsan tana son Ayan ba.
Sallama Ihsan ta yi da Mahmud suka shige ciki. Suna fita falo Mom ta kira Ihsan ta miƙa mata kwaf ɗin magani. Ta amsa ta sha tana yunƙurin amai. Dariya kawai Husna take mata. Sama suka hau suka sha hirarsu har lokacin da Husna take tunanin Ayan ya kusa dawowa. Ta miƙe Ihsan ta yafa bel ɗinta suka fito. A ɓangaren Ayan kam kullum ƙara cika yake saboda irin kallon rainin hankalin da Ihsan take mashi. Yanzu ya fara lura da ita, don yanzu kusan kullum sai ya ganta tare da wata. Kuma in har ya kuskure ya haɗa ido da ita sai ta harare shi. Kullum ƙara jin haushinta yake don wani lokacin ji yake kamar ya tsaida motar ya ci ubanta. Wace ce ita? Ya faɗa wa kanshi yana shiga street ɗinsu. To me ma yasa nake magana a kanta? Ya faɗa wa kanshi again. Daga nesa ya hango su su biyu kamar yadda ya saba ganin su. Kullum yara cikin yawo cikin anguwa, ya faɗa wa kanshi. Daga nesa suka hango motar shiga, ɗan iskan can ya taho, in ji Ihsan. Hararar ta Husna ta yi ba tare da ta bar ta ta ganta ba. Can ƙasar ranta wani irin sanyi ta ji da ta hangi motar Ayan. Wai babe, baki mantuwa ne? Ta faɗa muryar tana cracking. Kallon ta Ihsan ta yi, me yasa muryar ke yake rawa? Ihsan ta tambaye ta. Ba komai, ta amsa mata, sannan ta ci gaba da cewa,
Abu ƙasa da wata nawa amma baki manta ba, in ji Husna. Ai abin ne da ban haushi, haka nan ya kama mana hannu. Sis, ai baki kaɗai ya kama ma hannu ba. Har da ni fa. Baki Ihsan ta taɓe, ai na ga abin bai ɓata miki rai ba, amma ni ji nake kamar in yi ta zabga mashi mari wallahi. A mafarki, in ji Husna. A hankali suke tafiya inda shi ma ya taho yana tuƙin shi cikin natsuwa. Ko kaɗan bai ɗaga kan shi ba don baya son abin da zai ɓata mashi rai a wannan yamma. Amma yana yin tuƙin shi yana rufe idon shi kuma abin da ba zai yiwu ba ne ba. Ƙilan yau ba za ta harare ni ba, ya faɗa cikin ran shi. Yana zuwa daidai da inda suke ya ɗan ɗaga kan shi ya kalle su. Ai kam kamar tana jira ta galla mashi harara tare da cewa, ɗan iska. Duk da Ayan bai ji abin da ta ce ba, ya san ɗan iska ta faɗa 'cause ya ga yadda bakinta ya motsa. Kambu, ya faɗa zuciyar shi na harbawa da ƙarfi. Har ya wuce su ya tsaida mota kan tsakiyar titin kasancewa hanyar babu mutane sosai. Ihsan na ganin ya tsaida mota ta fara sauri. Husna kam juyowa tai tana kallon shi, amma kamar babu kowa wurin yake gani. Dan hankalin shi na kan Ihsan. Ke uban me ne miki kike zagi na? Ya faɗa a fusace. Gaban Ihsan mugun faɗuwa ya fara yi amma bata juyo ba. Kawai kama hannun Husna ta yi don su ƙara sauri. Da sauri Ayan ya tari gabanta, ina miki magana, ya faɗa yana dungurin goshinta. Da sauri ta bige mishi hannu, ita kam Husna kusan mutuwar tsaye ta yi, 'cause ba ƙaramin kwarjini yake mata ba. Ina wuni, Husna ta faɗa mishi, amma ko jin ta bai yi ba. Dan ya tsaya yana kallon irin courage ɗin Ihsan. Ƙoƙarin wucewa Ihsan ta ƙara yi ta gefen shi, still hannunta riƙe da na Husna, ya ƙara tare hanyar. Na ce uwar me ne miki kike zagi na? Ya ƙara daka mata tsawa. Dan juye-juye Ihsan ta yi don ganin inda mai zuwa don ba ƙaramin tsoron shi take ji ba, amma street ɗin wayan babu alamar mutane. Bata amsa mashi ba ta ƙara ƙoƙarin wucewa. Ya ƙara yin magana, me yasa kike zagi na? Ya faɗa a fusace. A kuma lokacin yana ƙara dungurin goshinta. Wannan karin daga manyan idanuwanta ta yi ta ƙara hararar shi tana cewa, ban so ka bari wallahi in bata ida ba ya tsinke ta da mari. Da sauri Husna ta ja da baya, wani irin ƙara Ihsan ta saki dan tunda uwarta ta haife ta bata taɓa jin irin azabar da ta ji ba. Na ce uban me ne miki kike zagi na? Ya ƙara daka mata tsawa. Haba malam, Husna ta faɗa tana rufe bakinta. Ya daka wa Husna tsawa, nan take ta ja bakinta ta tsuke. Ita kam Ihsan kuka ta fara yi tana cewa, Allah ya isa, kuma sai hannu ya ƙara ɗaga ta yi saurin durƙusawa don ta lura da gaske yake. Tana daga durƙushen ta nuna shi da ɗan yatsa. Shi ma ya nuna ta ya fara cewa, daga yau in kika ƙara ɗaga stupid eyeballs ɗinki kika kalle ni balle ki harare ni sai na koya miki hankali. Ni ba tsaron ki ba ne, idiots. Yana kaiwa nan ya juya da sauri Ihsan ta miƙe ta koma gidansu da gudu. Babe, ki yi haƙuri, ni zan tafi tunda magarib ta gabato, in ji Husna. Ko sauraron ta Ihsan bata yi ba ta wuce, Ayan da gudu ya bi bayanta da harara. Ita kuma Husna ta kama hanyar bakin titi. Kuka Ihsan ta dinga yi har ta kai bakin ƙofar gidansu. To Ayan surprise sai ta ga ta shiga cikin gidansu, nan gaban shi ya fara faɗuwa dan a tunanin shi gidansu za ta. Da sauri ya shiga mota ya juya kan mota ya koma cikin gari. Ihsan tana kuka ta yi sallama ƙofar falon su, an ji sa Umma tana zaune da Ismail. Amsa sallama Umma ta, Ihsan shiga falon ta har lokacin bata bar kuka ba. Subhanallah, Umma ta faɗa. Tana miƙewa tsaye tare da nufo Ihsan da ke shigowa tana kuka. Lafiya, me ya faru? Me ya same ki? Ta jero mata tambayoyin tana riƙe ta.
Cikin kuka Ihsan ta fara cewa, yaya ne ya mare ni kuma ban yi mashi komai ba. Idanuwanta Umma ta zaro, mari, ta faɗa a fusace.
Zaunar da ita ta fara goge mata hawayenta, "Ke haƙuri, bari zai shigo yanzun nan. Gaban ki zan rama miki," in ji Umma da ke goge mata hawaye, wasu na biyo baya. Sun kai minti 5 babu alamar Ayan, har lokacin Umma bata bar rarrashin Ihsan ba. Wayar ta ta ɗauka ta yi kiran lambar Ayan. Ayan da ke tuƙin mota ga kiran Umma ya ɗauki wayar ya picking ya sallama. Kamar ba shi ba ne yayi laifi, Umma bata amsa sallamar shi ba ta fara cewa, "Don ubanka kana ina?" Murmushi mara fitowa, "Ina office, Umma." "Ka ci ubanka da office, maza maza yanzun nan ka iso gidan nan kafin ranka ya ɓaci, mara hankali kawai." Tana kaiwa nan ta katse wayar ta. Ayan kallon wayan yayi sannan ya ƙara juya kan motar yana cewa, "Kab, Allah ya sa ba gabanta Umma ta kira ni da mara hankali ba. Yarinya ta ƙara jin daɗin raina ni. Anyway, ta raina ni in gurguri kan ubanta wallahi." Ya faɗa yana kama hanyar gida don har yayi hanyar gidan su Yusuf. Haƙuri Umma ta dinga ba Ihsan, ita kam zama tai tana jiran zuwan shi. Umma ta rama mata marinta, amma bai zo ba har aka fara kiran magariba. "Zan tafi," in ji Ihsan cikin sanyin murya. "Ki jira ya zo in rama maki marin ki," in ji Umma. Dan girgiza mata kai tai tana miƙewa, ita ma Umma miƙewa tai. "To dan Allah ki yi haƙuri, dan Allah kar ki faɗa wa mom ɗinki, bana son wannan ya kawo matsala tsakanin mu, please," ta faɗa a hankali. Kai Ihsan ta gyaɗa mata, "To Umma, ba zan faɗa mata ba." Rungume ta Umma tai, "Na gode, kin ji. Ina mai tabbatar miki ba zai ƙara marin wata ba balle ke." Kai kawai ta gyaɗa mata ta yi hanyar waje. Rako ta Umma ta yi har compound sannan ta koma ciki. Tana buɗe gate ta fita, Ayan na ƙarasowa. Kallon ta yi tare da yi mata gwalo, "Azzalumi," ta faɗa mishi. Da sauri ya kamar zai fita daga cikin motar, aikam da gudu ta bar wajen ta kama hanyar gidansu. Dariya ya, "At least na koya miki respect da tsoro. Idiots." Har yayi aka buɗe mishi gate, Umma tsayawa ta yi bata ida shiga cikin falon ba. Parking lot ya nufa ya parking sannan ya fito ya nufi inda Umma take tsaye. "Good evening," bai ida ba ta kama mashi kunne ta yi part ɗin shi da shi. Lokacin Abba na fitowa daga nashi part ɗin. "Lafiya dai ko?" in ji Abba. Ƙara kai Ayan ke saki. "Laifi yayi," in ji Umma. Dariya Abba yana cewa, "Kun fi kusa, amma ki yi saurin hukuncin dan ya samu jam'i," in ji Abba. Tana buɗe ƙofar part ɗin shi ta tura shi ciki. Kama inda Umma ta riƙe ta yi tana shafa wurin. Yana, "Wash, wallahi zafi Umma." Umma rufe ƙofar ta yi sannan ta fara cewa, "Me 'yar mutane ta yi maka ka mare ta?" Zaro idanuwa ya kamar bai san inda Umma ta dosa ba. Umma already ta gane abin da yake niyyar cewa, hannu Umma ta ɗaga mashi. "Don't try me," ta faɗa mashi tana ƙara ɗaura fuskarta. "Umma, wallahi kusan wata 3 kenan kullum in ta ganni sai ta harare ni tare da kira na ɗan iska. Kawai saboda na riƙe mata hannu na kauda ta daga kan titi." "Yau in ba iskanci ba, uban me yasa ka kama mata hannu? Wallahi ka shiga hankalinka. Tunda nake nan ban taɓa samun saɓani da kowa ba, amma shine dan rashin hankali zaka mari yarinyar da aurenta saura sati 2. Kam ashe gara da na ci ƙaniyarta da ta gama da ni," ya faɗa cikin ran shi. Umma ta ci gaba da cewa, "In ba dan na bata haƙuri ba, iyayenta na iya ɗaukar mataki kanka dan rainin hankali ne marin ƴa mace. Wallahi ka shiga hankalinka." "I'm sorry," in ji shi. "Ba wani I'm sorry, kawai ka je ka yi sallah ka dawo ka ci abinci ka je gidansu ka bata haƙuri." Idanuwa Ayan ya zaro, "In bata haƙuri bayan wanda kika bata?" Da uwa Umma ta yi mishi. "In baka son ranka ya ɓaci to ka yi abin da na ce." "To Umma, amma ba san gidansu ba." Hararar shi Umma ta yi, "You are not serious." "Wallahi Umma, ban san takamaiman gidansu ba. Na dai san kamar dai maƙociyar mu ce. Gida na biyar daga wannan gidan," Umma ta amsa mashi sannan ta fita. Da sauri ya ɗaura alwala ya fita sallah. Ihsan na shiga falo ta hangi Mom da siblings ɗinta zaune. Ita ma zama ta yi, "Wai sai yanzu kika dawo daga rakiyar?" in ji Mom. "Eh, sai yanzu, ta samu a daidaita." Ta yi wa Mom ƙarya. "Ni wallahi na fara gajiya da zaryar wannan aminiyar taki," in ji Janna ƙanwar Ihsan. Hararar ta Ihsan ta yi, "Kar ki ƙara samun baki in ina yin magana," in ji Ihsan. "La anti, me yasa fuskar ki?" in ji autarsu wanda suke kira da Handsome. Hararar shi ta yi ba tare da ta amsa mishi ba. "Ku tashi ku je ku yi sallah," in ji Mom da nake tunanin ba cikin yanayin sallah take ba. Dukkan su miƙewa suka yi tare da haihuwa upstairs. Bayan kamar minti 5 sai ga Ihsan ta sauko. Mom da ke zaune falo har lokacin kallon ta tai. "Na ce ku je ku yi sallah," Mom ta faɗa cikin faɗa. "Mom, na yi." Idanuwa Mom ta zaro, "Kin yi mai sallah, Mommy?" Kallon haushi Mom ta tsaya yi mata, "Wato Ihsan, har yanzu baki jin magana ta ko? Ba na hana ki minti 3 a yin sallah ba? Ke kullum in few second kin idar da sallah. Duk wannan abubuwan da ke faruwa ai rashin addu'a ne. Ke da zaki zama uwa wata ran, in baki saba da addu'a ba, me zaki yi wa yaranki?" "Wallahi na yi." "Keep quiet, kin yi ɗin ubanki. Wani irin sallah ne zaki a minti 3? Wallahi ba za ki nutsu ki faɗa wa Allah matsalolinki ba ko?" "Ai Mommy, ba ni da wata matsala, wannan yarinyar sakara ce. Siblings ɗin problem gare su da suke praying. Look, har yanzu ba su sauko ba." "To wallahi ki shiga hankalinki.
Haka mam ta tasa ta a gaba ta dinga yi mata faɗa. To mahi saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi.